Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Wannan darasi ne na musamman domin mu ƙara bita ko ƙara koya maka yadda za ka yi jarabawa duk lokacin da muka ce jarabawa. Idan muka ce wannan link shi ne na jarabawa, abin da zai faru shi ne idan ka taɓa link ɗin zai kawo ka wani wuri kamar haka. Idan kana da email da yawa a wayarka, zai baka daman ka zaɓi email da za ka wuce da shi zuwa wannan wuri ɗin. So idan ka zaɓi email ɗin ka zo wannan wuri, za ka ga abu kamar haka. Idan ka karanta da kyau za ka ga "My new science school placement test for English". Daga nan za ka ga email, an rubuta email a nan, sai ka dubi email da kake so ka yi amfani da shi. Kamar mu a nan za ka ga mynewscienceschool@gmail.com. In email ɗin da shi kake so ka yi amfani da shi, sai ka yi clicking good, sai ka wuce. To bayan nan za ka ga nan an rubuta wurin sa number waya a ƙasa, ma'ana kana cikin waɗanda za su yi jarabawa. To abin da muke so ka gane shi ne duk lokacin da ka ga abu haka ka karanta ka ji mene ne ake da buƙata. Idan ka ga abu akwai alaman wurin rubutu, yanzu kamar misali haka an rubuta "your answer", a daidai wannan wuri an ce "your answer", ma'ana mene ne answer ka? In ka taɓa wurin zai baka alaman wannan blinking cursor ake gaya masa, zai baka daman ka yi rubutu. Nan tambayar ita ce, shin kana cikin waɗanda za su yi jarabawa? Ga tambayar a nan a sama, ma'ana wannan wurin duka shi ne tambayar. So shin kana cikin wanda za su yi jarabawa? Sai kuma aka ƙara cewa sa number wayarka. A ina za ka sa? Shi ne a wannan wuri na ƙasa. Sai mu sa kamar ni a nan in ce 081 28 14 18 16. Daga nan sai in ce next. Daga nan zai kawo ni wani wuri kamar haka. Sai aka ce maka nan, aka ce "Your email will be recorded when you submit this form". So ana maka bayani email naka wanda yake nan, wanda ka gan shi a nan, ma'ana nan My New Science School ɗin nan, za a yi amfani da shi gurin wannan form ɗin, ma'ana wanda ya baka form ɗin zai gani. Kamar mu a nan in ka sa email naka a can za mu zo mu ga email da ya turo mana wannan saƙo ko kuma jarabawa. Sai ka ce next. Idan ka yi next zai kawo ka wannan wuri. Za ka ga an ce ba da ‘yan bayananka na rajista. So duk inda ka ga an sa maka wani abu hash a nan haka, ka ga kamar alaman hash ja, so dole sai ka amsa wannan tambaya ɗin. Nan aka ce your answer, me muka tambaya a nan? WhatsApp phone number including country code. Me muka ce a nan shi ne ka sa number wayarka haɗa da country code. Mene ne country code? Shi ne na Najeriya shi ne 234. Sai ka ƙara sa number wayanka, ma'ana sai in ce 81 28 14 18, okay, 28 14 18 16. Wannan na sa da country code nawa kenan. Daga nan kuma sai in zo ƙasa nan suna. Mene ne sunanka? Amma nan mun ce surname, ma'ana sunan mahaifi. Kamar ni a nan bari mu yi amfani da misali My New Science School, sai in ce ai school, sai in sa school, kai kuma za ka sa sunanka wataƙila Adamu Muhammad Koya. To bari ma mu yi misali da mutum kawai. Yanzu sai in ce surname Abubakar, shi ne surname Abubakar. Sai kuma in zo nan ƙasa, mene ne asalin suna? Eh to sai in duba in ce asalin suna, bari mu misali mu ce Ali. Sai kuma in zo a nan other name, idan kana da wasu suna, misali wasu sunansu guda uku, so za ka iya ƙara sa wani sunan a nan wanda shi ba dole ba ne, dalili da bai da irin star ɗin da waɗannan biyu suke da shi. In mun duba surname na da star, first name na da star, amma wannan other name bai da star, to shi babu damuwa. Sai ka sa misali, sai mu ce Musa. Wannan ka gama cike wannan wuri. Sai nan kuma aka ce address residence address address of residence. To a nan abin da zai faru shi ne za ka sa, ka ga mun sa a bracket muka ce inda kake a halin yanzu. So sai ka sa mana garin da kake a halin yanzu. Shi ma mun duba Ana da buƙatan a samu address ɗin. So sai ka rubuta mana sunan garin, ba lallai sai ka gaya mana sunan anguwanku ba, za ka iya gaya mana sunan state naka da local government ma ya wadatar. Za ka iya cewa misali Nasarawa, Nasarawa, sai ka ce Kano, shikenan ka ba da misali, ma'ana Kano State, ka gama. Daga nan ka ba mu bayanai a kanka, so me zai rage? Saura na ƙarshe, ma'ana wurin jarabawa. Ka tuna duk wannan wurin in baka samu ka cika su ba, ba zai yiwu ka yi gaba ba. To amma a nan bari mu yi next tunda mun gama. Sai ka zo nan, wannan shi ne abu mai muhimmanci da nake so mutane su fahimta, nan ne wurin yin tambaya. Wani bai taɓa yin jarabawa ba, to amma zan nuna maka yadda za a yi. A nan muka ce kar ka damu da rubutun saman nan tunda su yadda suke kake ganin su, wanda za ka damu da shi shi ne wannan iya inda kake gani yanzu, iya inda nake nuna maka shi a screen yanzu. Ka ga aka ce "Answer all question", ma'ana ka amsa tambayoyin nan gaba ɗaya. Tambayar farko ita ce wannan, aka ce "What dash you are", ko mu ce "you writing on the paper?" Mene ne ake faɗa a nan? Idan ka san Turanci, in ka bi darussan da muka koyar maka, dole za ka gane akwai abu mai ma'ana a nan. Ma'ana kamar ni ne na zo na ce ka cikita gurbin abun da na faɗa, sai na zo na ce maka ina son in sha, sai na yi shiru, sai na ce ruwa, ƙasa, tuwo, misali in ce bari mu sa nama. To a cikin abun da na faɗan nan za ka gane oh, in mutum ya ce ina so in sha sai ya tsaya, ai cikon wanda ya fi dacewa shi ne ruwa a cikin abubuwan da aka kawo cikin jerin. So a nan mu ma haka muka yi, muka ce "What", sai muka yi dash "you writing on the paper?" Idan har ka san mene ne, ko kuma idan ka bi darussanmu, za ka gane mene ne ya fi dacewa a sa a wurin da aka yi dash, ma'ana wannan layin nan da aka ja. Akwai abun da ya kamata ka sa a nan sai maganan ya tafi yadda ya kamata. A nan muna da A da B da C da D, duk da cewa mun jujjuya su, bari mu ɗauki dai na farko da ya ce do. Idan ka zo ka ce, ma'ana ka gwada sawa ka ce "What do you writing on the paper?" Idan ka san Turancin da kyau za ka gane abun da muka faɗa ko kuma abun da ka faɗa a hakan bai yi daidai ba. Domacin ba za ka ce "What do you writing on the paper?" ba, Turancin bai fita ba. Me ya sa? Akwai dalili. Bari mu je kan na biyu, B kenan, wanda ya ce is. In ka ce "What is you writing on the paper?" Ma'ana wurin dash ɗin nan ko kuma wurin layin nan ka maye gurbin shi da is. Ma'ana ka ce ɓoyayyen kalmar ita ce is a zaɓinka. Sai ka ce "What is you writing on the paper?" Daga faɗan haka kai ma ka san ba daidai ka yi ba. Ko kuma a cikin darussan da muka koyar mun warware matsalolin nan. So ya zamana in ka bibiyi darussanmu yana da kyau ka gane lallai ba daidai ba ne. Sai ka je na gaba, shi ne A, "What are you writing on the paper?" Ma'ana mene ne? In mun duba nan akwai D, B, A da C, ba shi muke dubawa ba, waɗannan su ne abun da ake so. To mun yi na wannan na farkon nan, mun yi na wannan, mun yi na is, yanzu muna kan na are. So idan ka ɗauko are ka sa a daidai wannan wuri sai zama "What are you writing on the paper?" Zai ba da ma'ana. "What are you writing on the paper?" Shi ne jimla wacce take daidai daga cikin wannan. To a nan idan ka ga tambayar kamar haka, ana nufin ka zaɓi ɗaya da zai maye gurbin nan. Ya za a yi ka nuna mana ga wanda ka zaɓa? Sai ka taɓa mana kan shi, sai ya nuna alama haka. Ma'ana yanzu a cikin huɗun nan, ma'ana ga ɗaya a nan, biyu, uku, huɗu, kai ka zo ka zaɓi wannan ne A. Daga nan mu kuma za mu gane ka zaɓi wanda ya dace.
Idan baka zaɓi wanda ya dace ba, abun da zai faru shi ne za ka zo ka bar shi a nan. Misali, sai mu zo mu ce, kai, what do you writing in the paper ba daidai ba ne, lallai baka fahimci darasin da muka koyar da waɗannan abubuwa ba. Me zai faru? Sai mu yi marking naka as ka faɗi wannan tambaya. Akwai tambayoyin da yawa, wani lokaci ba da do za a yi ba, wani lokaci da wasu abubuwa, aƙalla ma wani lokaci ba za ka ga dash ɗin ba, sai dai mu ce you are coming, ka fassara mana shi. Sai mu ce to, fassaran farko yana nufin kana cikin zuwa, fassara ta biyu yana nufin kana cikin komawa. Muka ce you are coming. So fassaran farko ya ce kana cikin zuwa, ka ga shi ne daidai. To sai mu sa waɗansu wanda ba daidai ba kuma, kaman kana tafiya, a'a kana zama, kana tsayuwa a cikin sauran zaɓi ɗin. So idan ka zo canka, misali sai ka zo ka canki wanda ake so, ma'ana na kana zuwa, ka ga sai mu ce oh, a lallai ya fahimci mene ne muka faɗa. Daga nan sai mu yi marking naka good. A haka za mu bi, ko kuma a haka za ka bi sauran tambayoyin ma gabaki ɗaya. Wannan mun yi misali ne, ma'ana mun yi shi musamman domin gwaji, shi ne wannan. So idan ka gama komi, za ka ga a ƙasan nan za ka ga next. Yanzu a nan submit ne, ma'ana ka iso ƙarshen abu. Za ka ga ma wannan. Yanzu bari mu yi back. Misali akwai wani abu da kake so ka gyara a baya, sai ka yi back. Wannan ya komar da kai baya inda muka sa suna. So idan kana cikin haka ɗin, za ka zo ka ga nan next. In ka gama da shafin da kake kana so ka yi gaba, kawai za ka ce next, zai kai ka na gaba. Sai ka zo ka yi zaɓi kamar nan, sai ka zaɓi misali A shi ne daidai, sai ka yi next. Daga nan ka yi submitting. To idan ya nuna maka haka, aka ce maka your response has been submitted and the time recorded, you can now close this page. Yana gaya maka fa an gama ganin ko kuma abun da ka rubuta ɗin ko kuma amsoshin da ka bayar ɗin, an riga an anshe su. Me ya rage? Ka gama jarabawa. Me zai faru? Sai dai ka jira sakamako. So hakan shi ne kawai ka yi jarabawa. Za mu tura wannan ga waɗanda za su yi jarabawa domacin su gwada. Abin da muke nufi, ka gwada na gwajin nan kai da kanka domacin ran da na gasken ya zo ba za ka same shi hakan da wahala ba. Fatan mun fahimta kuma mun gane. Idan mutum yana tambaya, zai iya yi mana shi a comment a ƙarƙashin wannan darasi. Thank you.